Mama, ya za a yi wai Hamza ya ce bai san ina son shi ba? Shekara da shekaru.
Talatu, ki bawa Allah komai. Shi zai yi nufin ki auri Hamza. Idan ba mijinki ba ne Hamza, babu yanda za a ki aure shi. Don haka ina son don Allah ki kwantar da hankalinki.
Wallahi ko zan rasa raina ba zan iya haƙura da yaya Hamza ba. Ta yaya zan ɓata lokaci na a banza?
Yanzu har yanzu wannan yare ba ta yi kuka ba. Har yanzu kuka take? Ke? Ba zan gaya maki magana ki ɗauka ba. Ba zan gaya maki magana ki ɗauka ba. Sai ki samu a gaba kina mana kuka? Rufe mu baki. Ni za ki gaya ban san zafin rabuwa da masoyi ba. Yaushe har kika zo za ki koya min yadda zan so masoyi? Kin ga ki fita daga idanu. Na ce ki ta sadiki ki bar wa Allah komai. Allah shi ya san yadda ya canza miki. Sannan suke gaya min wannan magana. Kin san irin canjin da Allah yake sanya miki? Ki kiyaye ni. Idan ba ki yadda kin bi abin da muka ɗora ki a kai ba, to babu ruwanmu da ke. Za mu zuba maki ido duk abin da ya same ki kuma ki kuka da kanki. Babu ruwana. Na ga maki kenan. Me amfanin wannan?
Ba mama, me yasa baba ba zai taɓa gane zafin rabuwa da masoyi ba? Ba na jin zan iya haƙura da Hamza. Hamza shine rayuwata.
Kin ɓata mahaifinki rai. Ni ma kin ɓata min rai. Menene amfanin wannan? Maganar da za mu gaya miki ba za ki ɗauka ba a rayuwarki. To wane ne zai gaya miki magana wacce har za ki ɗauke ta?
Wannan ita ce kalar yaudarar da za ka min, yaya Hamza. Ka rayu da ni na tsawon lokaci, amma ka ce ka kasa ganewa ina son ka. Yaya kake so ne da tsabar da san da nake maka a rayuwata? Ina zan kai rayuwata? Kana ganin za ta cika idan babu kai a cikinta?
Talatu, ban taɓa ɗaukar mu a matsayin masoya ba. Ban taɓa ajiye mu a cikin cewa ke soyayya kike da ni ba. Ban san kina so na ba, Talatu. A tunanina na ɗauke mu a matsayin 'yan uwa ne ko kuma in ce abokai.
Abokai da irin wannan shakuwar?
Akan yi wanda ya baka.
To idan har ka ce haka, menene matsayin da za ka ɗora ni a kai? Wace irin taimakawa za ka yi min a rayuwata? Ko kana so na rasa raina? Kuncin da zan shiga idan na rasa ka zai iya kai ni gabarin duniya. Ko kana so ka ce na rabu da kai? Ka samu wacce tafi ni? Haka kake so ya Hamza? Eh!
Ban samu wadda tafi ki ba. Sai dai ina mai baki haƙuri. Kuma ina miki fata da addu'a Allah Ubangiji ya baki wanda ya fi ni.
Ni kai ne alkhairi na. Ga ka ina kusa da kai ka ce mun wani wanda yake da alkhairi a gare ni, waye yake da alkhairi a gare ni in ba kai tare da kai ba? Ni kai nake so ba kowa ba. Duk wanda ba kai ba ba na son shi a kai kasuwa.
Talatu, wannan abin da ya shafe ki ne. Gaya wa kotu cikakken abin da ya sa kuka je gidanta.
Na yi nadamar saka ƙawata a cikin zargi. Na yi nadama abin da ba haka na so ba. Ni ce na kashe Ummi.
Ke kika kashe ta? Ya aka yi kika kashe ta?
Bayan mun fita da ƙawata Zainab, na raka ta gidanta. Sai na dawo gidan Ummi domin na aiwatar da abin da yake cikin zuciyata. Duk na yi ne domin Hamza ya yi zarginta.
Sheɗan ne ya ruɗe ni na aikata wannan laifin. Sai kuma na yi tunani kan na haɗa kai na alhaki da yawa. Bayan ga alhakin kisan kai da na yi, sannan kuma na sa ƙawata Zainab a cikin musiba. Shi yasa na yanke hukunci gwara in faɗi gaskiya.
Wato bayan kun zo kun yanke ta, sai kika dawo da baya ki zo kika kashe ta don zargi ya hau kan ƙawarki Zainab. An yi haka?
Ban aikata haka don ta mutu ba, sai don na haddasa rigima tsakanin Zainab da mijinta.
Yanzu waye gari waya. Kin ga rashin jin maganganun da iyayenki suke miki da gargaɗin da suke miki ya jawo miki da na sani. To, kotu duk ta gamsu da dukkan waɗannan shaidu da bayanai da aka kawo. Saboda haka, ina so zan yi sanar da kowa da kowa a nan, da matasa da iyaye, i kasance su san abin da yake gudana, su san yadda za su dinga kula da 'ya'yansu. Su ku matasa, ku kula da yadda za ku yi biyayya don gudun abin da zai je ya zo gaba. Kun ga irin abin da ya faru ga wannan italika. Saboda haka, zargin da ake wa Zainab, kotu ta wanke ta, ba ta da hannu a cikin wannan abu. Saboda haka, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Saboda haka, a nan kotu tana sanar da cewa Criminal Code sashe na 316 sakin layi na 1, wanda ya kasance wani ya yi sanadiyar wani ya rasu, an kashe wani, ko kuma ya yi ƙirarin cewa shi ya kashe ko kuma shi ya taimaka a kashe wani, to tabbas zargi ya hau kansa na kisa. A nan kotu ta gamsu da cewa Talatu ita ta kashe Ummi, don haka kotu ta yanke mata hukunci na rataya.
Shikenan, dama ita shari'a ka san a kullum saɓanin hankali ce. Bayani. Wannan shi ne abin da nake ta gaya miki. Kuma kin san kaman ki ɗauka wannan jarabawa ce daga Ubangiji mahaliccinki. Kuma idan ba za ki manta ba, ranan fa muna jin tafsir wanda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa idan kuka ji zance daga bakin mutanen banza fasikai, kada ku yarda da shi. Kuma ina so ma dama in tambaye ki, a wannan rana ina kika je? Kuma wanda na ganku da shi wane ne shi?
Ni fa ban san shi ba fa. Talatu ce ta haɗa ni da shi. Ta ce mini zai taimaka min ya yi min maganin Ummi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka.
Na gaji.
Na gaji.
Abokina, da Allah ka yi haƙuri.
To.
Wato, da Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru tsakaninmu a baya. Da a cikin rashin sani ne. Ban taɓa ɗauka kai mijinta ba ne.
Amma shari'ar ku da aka yi da ta gabata, da a gabana aka yi, akan kuma idona, kuma na ji komai. Ni da aka gaya min cewa kai da ni kai shu'umi ne. Kana bin Zainab ne domin ka halaka ta. Ni kuma ya zama min dole in bata kariya. Shi yasa ne haka. Amma kai haƙuri, rashin sani ne. To na gode.
Ba komai, na gode. Ya sunanka?
Sunana Hamza Bello.
Ni ma sunana Hamza Bello.
Two in one. Sannu.
Thank you very much.
Na gode.